'Yan ƙasar Nijar, mu halka da kwana. Mu halka da kwana. Abin da ya faru shekaran jiya, kowa ya shi da kyau. Duk duniya babu inda ake cin wulaƙanci wa ake ma talaka wulaƙanci game da maganar sadarwa kamar ƙasar mu ta Nijar. Kamfanin na abin da suke mana yayi yawa. Ni ina magana akan kamfanin Airtel, shi ke garin da shi nake aiki. Shekaran jiya duk Nijar na kira kusan jiha huɗu zuwa biyar, tun da sahi babu connexion Airtel sai ƙarfe 12 dare. Kuma wannan magana ta wuce, shi kenan, kamfanin nan ya ci banza, ya ci kuɗin talaka, ta zamana a haka. Wadda ka san arne ya ci mushe ya sha ruwa. Duk duniya idan aka rasa service, aka rasa réseau, aka rasa service, aka rasa connexion, kamfani kallo yake awa nawa ne mutane suka rasa, sai a maido musu abinsu. Amma ban da ƙasar mu Niger, saboda kamfanin sun riga sun ramba talakawa. To kenan waɗanda suka yi activer forfait su na appel ko na méga 24 heures tun da sai zuwa minuit, wannan kamfanin ya ci banza, ya ci bilis. Sai dai talakawa kuma su sake zuwa suna wahala, kuma su sake sayan méga su sama kamfani. Dan shi kamfani bai yiwa ne kenan ya ma talakawa rembourser abin da suka rasa. 'Yan uwan Nijar, mu halka da kwana. 'Yan Nijar, mu halka da kwana. 'Yan uwana, wannan abin bai yiwa a ci gaba da shi haka. Wallahi tallahi zalunci yayi yawa. Ini guda tun 8 heures sai minuit ba connexion. J'étais à Agadez. Les compagnies de téléphonie mobile